Wannan bidiyo ne na musamman da Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria ya yi cikakken bayani akan dukiyar waƙafi da ya bari wa al'umma. Akan wannan al'amari ana ta samun musayan miyagun kalamai tsakanin iyalan gidan Sheikh Albani Zaria da kuma ɗalibansa, ta yadda ɓangaren iyalai suke ganin akwai wasu abubuwa na dukiyar Malam Albani wanda ba waƙafi ba ne, hakkinsu ne a matsayinsu na magada. A yayin da su kuma ɓangaren wasu daga cikin ɗalibai suke ganin dukkan abubuwan da shi Malam Albani Zaria ya bari wanda ake ta taƙaddama a kansu abubuwa ne na waƙafi, babu hakkin magada a kai. Kuma dai menene a cikin wannan bidiyo, insha Allahu mutane idan suka daure suka saurari wannan bidiyo za su ji cikakken bayani daga bakin shi Sheikh Albani Zaria akan wannan al'amari. A yi liking na wannan bidiyo, a yi sharing domin sauran al'umma su ma su saurari abin da bidiyon ya ƙunsa, sannan a bayyana ra'ayi a comment section.
A bayana waɗannan littattafai ne waɗanda suke da ainihin matuƙar yawa ƙwarai da gaske, domin su waɗannan littattafai kana ganin su tun daga ainihin ɓangare na na dama har zuwa ɓangare na ainihin na hagu. To wannan wasu ɗan ɓangare ne na daga littattafan da ni ɗinnan na tara su a cikin shekara 31 da ta gabata. Na fara siyan waɗannan littattafai tun 1979. Na iya tuna daga cikin littattafan da na fara siye akwai littafin nan na Larabci mai allo, wanda ainihin Jami'ar Ahmadu Bello take ainihin buga shi a lokacin nan, har zuwa ga littafin Bulughul Maram, wanda a lokacin sile 3 da sisi ake siyar da shi. Muke samu in an yi mana ragi sai a siyar mana da guda uku a ₦1, wato an rage sisi kenan. To haka al'amari ya ci gaba ne ta tara ainihin waɗannan littattafai. Don haka gaskiya saboda Allah ina mai iya bugun ƙirjin cewa waɗannan littattafai ni ne na tara su, babu wata gwamnati ko wani mai kuɗi ko wata makaranta wadda ainihin ta taɓa siyo min waɗannan littattafai ko kuma aka taɓa aiko min da su daga ƙasashen waje. In ka ganni da littafi ko a ƙasar waje na taho da shi, kuɗi na na sa na siya. Ni kaina ban san inda ake karɓo littattafai irin waɗannan na kyauta ko na sadaka ba. Don haka kuɗaɗe na ne na sa na siya, kuma babu wata gwamnati ko wani mai kuɗi ko wata ƙungiya a ƙasar waje wadda ta taɓa taimakawa da koda ƙwaya ɗaya daga cikinsu. Wannan muna masu faɗin gaskiya ne akan haka da kuma shaidar da Allah Maɗaukakin Sarki a bisa matsayin babban mai kafa shaida. Na haka waɗannan littattafai ba mallaka ta bane a yanzu, mallakar wannan cibiya ce ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Na aje su ne a matsayin waƙafi ga ainihin gare ni da kuma mahaifiyata wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mata rasuwa yau kamar shekaru 6 da suka gabata. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da musulmi da waɗannan littafai, sannan kuma ni da ita Allah ya ba mu ladan wannan ainihin waƙafi har zuwa tashin alkiyama. Waɗannan littattafai, jama'ar musulmi, ba ma fatan ranar da Allah zai saka mu a wata larura da za mu ainihin sayar da su su zama kuɗi, kamar yadda ba ma fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wata rana wadda za a ce 'ya'yanmu ko ɗalibanmu na wannan makaranta sun lalace, sun ɓalɓalce har sun kai ga ɗiban waɗannan littattafai su siyar da su. Muna cewa idan har haka ta tashi faruwa, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa duk wanda zai ci kuɗin waɗannan littattafai annobar da ko da ya karɓi kuɗin ba zai samu cin su ba. Abin da muke fata kenan ga duk wanda ko da mu ne muka yi shawarar sayar da waɗannan littattafai. Shawara ta riga ta zartu, waɗannan littattafai kayan waƙafi ne, ba a cin su, cin su haramun ne. Haka dukkanin sidina, hakanan dukkanin kaset na bidiyo da na rediyo da kuma dukkanin software da muke da su. Don wani abin sha'awa shine yadda ka ga waɗannan littattafan a bango haka, to yanzu akwai ninkin su wajen guda biyu kuma ko guda uku suna nan waɗanda ba mu da wurin sa su ne. Sannan kuma akwai ninkin baninkin su waɗanda ma ba a taɓa buga su ba a inji, muna nan da su akan ainihin wato sidina, wato software na na'urar kwamfuta. Dukkanin wannan dukiya gaba ɗaya mallakar Darul Hadithi Salafiya ce, kuma har kiyama ta tashi ba mu amince ta zama mallakar wani mutum shi kaɗai ko kuma wasu mutane ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To dangane da kula da kuma tsare waɗannan littattafai, to ga wasu tsare-tsare masu zuwa kamar haka. Na farko, Lallai ne mu nesanta waɗannan littafai daga dukkan wani wuri wanda yake da haɗari na wuta ko kuma ainihin haɗari na ruwa. Na biyu, dole ne mu rinka kula da fesa wa katakon da waɗannan littafai suke a kai da waɗanda suke kewaye a kai maganin ƙwari. Na uku, kula da fesa waɗannan ainihin littattafai maganin ƙwari da kuma maganin ruma. A ƙarƙashin haka na zauna na koyi wani ainihin darasi na musamman da suka sa mishi Library and Information Science a ƙarƙashin wani professor wanda shine ainihin wato HOD na wannan department da kuma ainihin librarian na wannan makaranta a can inda ne karatu a Federal University of Technology Yola. Sannan na ainihin tafi wata department ta musamman, na ɗauki wasu kwasa-kwasai na musamman su kuma domin sanin irin sinadarai da chemicals da irin magungunan da ake fesa wa littafai don a tsare su ko da su kai shekara 100 nawa ne mai zuwa ba tare da wani abu ya ainihin tunkare su ba. Wanda in Allah so a cikin makarantar nan za mu rinka haɗa waɗannan magunguna, idan buƙata ta kama muna koya wa mutane yadda za a rinka fesawa waɗannan littafai insha Allahu ta'ala. Sannan na gaba, dukkanin ɗaliban da ke makarantar nan da za su rinka zuwa karatun littattafan nan, to muna son su kula da waɗannan ladduba kamar haka. Shine idan ka ɗauki littafi kai karatu, idan kana da buƙatar za ka sanya wata alama a jikin shi, kar ka ɗauko biro ka sa, kar ka banƙara shi, kar ka yi rubutu a cikin shi, kar ka lanƙwasa wani shafi, kar ka kawo wata takarda ka sa, kar ka ɗauki wani littafin ƙarami ka soka a cikin wani babba. Ga wasu ainihin wato takardu waɗanda na musamman ne makarantar nan za ta ci gaba da ainihin aje su a cikin library ɗin nan. Duk sanda kai karatu ka gama, sai ka duba ita takardar tana da fuska biyu. Akwai fuskar da take an manne ta da ainihin bangon jarida, to kakka ɗaya daga nan wurin. Amma akwai fuskar da take ita kuma fara ce ga ta nan ko kuma da gwargwadon kalar wannan, sai ka yago ta haka. Kana yago ta, to akwai gam a jikinta. In ka yago sai ka ainihin manna a gefe ba a daidai kan rubutun ba, sai ka tsaya sai ka liƙe ta haka, shikenan sai ka ajiye. Za ka tafi sallah ne, sai ka ɗauki littafin sai ka mayar da shi a inda ka ɗauko shi. Za ka je cin abinci ne, sai ka ɗauka sai ka mayar da shi. A ruwa ne za ka sha, sai ka ɗauka sai ka mayar da shi. Kenan ba mu yadda za ka tafi sallah ka ainihin aje littafin a ƙasa ba. Ba ma so mu ga littafi a ƙasa ko ƙwaya ɗaya. Ba mu yadda za ka ci abinci kana cin abincin littafin yana gefe ka aje shi ko kuma ka buɗe shi kana cin abincin ko kana shan ruwan ba. A'a, ma'ana ba mu yadda a haɗa gudu da susar ɗuwaiwai ba. Sai ka ainihin ɗauki littafin ka mai da shi inda ka zaro shi, sai ka zauna ka sha ruwanka ka natsa, ko ka shiga ban ɗaki ko ka yi alwala ko a idar da sallah, sannan sai ka dawo sai ka sake zaro shi, ga alama ka sa, sai ka ci gaba da karatun. Mun yi haka ne saboda ɗaukar matakai dangane da tsare da kuma kiyaye waɗannan littafai. Na haka wannan tsari sai jama'a su yi ƙoƙari sai a kiyaye. Kenan zai zama da haɗari ƙwarai da gaske mutane su rinka ɗauko ruwan pure water suna sha mana a wurin karatuttukan nan. Don haka kada wanda ya sake shigo da pure water ya sha a nan, balle a ce wani ya sha ya rage ya aje shi, ya tuntsire, wani kuma ya aje littafi a ƙasa sai su haɗu. Dole ne ainihin a kula da wannan. Don haka babu kana karatu kana shan ruwa, babu kana ainihin wato karatu kana cin abinci ko kana shan rake ko makamantan haka. Sannan babu wani littafi ƙwaya ɗaya da za a fitar da shi daga wannan wuri jama'a. Babu wani littafi da za a fita da shi daga wannan wuri, ko da a fita da shi zuwa ga waje ko kuma wani aji, babu wannan. Duk abin da za ka yi a cikin nan za ka yi, karatu ne za ka yi, rubutu ne za ka yi, to ka yi abinka a cikin nan insha Allahu ta'ala. Ba da daɗewa ba za a siyo photostat na musamman na wannan library, wanda in ka karanta wani abu za ka ainihin buƙaci photostat, za ka samu wanda zai maka aikin photostat ɗin shi, wanda shi wannan photostatin machine za a siyo shi daidai da na zamani ne, wanda a cikin sauƙi zai ɗauki hoton ainihin abin da kake buƙata ba tare da wani ɓata lokaci ba. Don haka sai jama'a su kula da waɗannan ainihin tsare-tsare. Me yasa muka ce idan ka zaro littafi ka mayar da shi inda ka ɗauko shi? Saboda ba a riga an yi abin da suke kira catalog ba. Abin da ake nufi catalog a cikin tsarin ainihin harkar shirya littafai shine kowaɗanne littafai ana tattara nau'in su wuri guda ne. Littattafan tafsiri a tara su wuri guda, littattafan hadisi a tara su wuri guda. To sai ainihin a fitar musu da wasu lambobi waɗanda duk wanda ya harkar ilimin labirari to shi ya sani.
Na haka ko da bai san littafin ba, bai san sunan littafin ba, da ya ɗauka zai iya ɗaukar littafin ya mayar da shi a inda aka ɗauko shi, domin a jikin littafin akwai lambar kantar, kanta hawa ta nawa, ɓangare na nawa, komai akwai a jiki, sannan a daidai ina yake. Na haka sai ga mutumin da bai iya Larabci ba yana aikin library, in aka yi karatu aka zaro Fathul Bari mujalladi na 7, yana ɗauka sai ga ya je ya mai da shi, sai kana mamaki, dama wane ya iya Larabci ne? Yau ai ma ba musulmi ba ne. A'a, wannan ilimin ne da suke kira library science. Ina fata an gane. To saboda ajiye littattafan a nan ba ajiya ce ta dindindin ba, ajiya ce ta je kana yi kama, ma'ana na ɗan wani lokaci ne. Na haka gaskiya ba mu tsaya mun yi wannan aikin ba, domin in muka yi wannan aikin, wanda wannan aikin idan za a yi shi zai iya ɗaukar mu watanni 5 muna yin shi. To kuma mai yiwuwa bayan watanni 5 ɗin za mu kwashe su daga wannan wurin. Saboda haka babu fa'idar ai wannan aikin, tattare da cewa duk wani littafi da ka gani a nan an zaɓo shi ne daga cikin nau'insu, akwai wasunsu. To kaga wannan ma kuma zai ƙara ruguza abin aka ce za a kai su ran da za a tattara su a wurinsu da za su zauna na dindindin. Don haka jama'a, ba a yi wannan tsari na lambobi ba, na catalog. Don haka duk littafin da za ka ɗauko sai ka tabbatar da inda ka ɗauko shi, yadda da zaran an ce za a yi sallah sai ka tashi da wannan littafin, sai ka sa alaman nan, sai ka je sai ka saka shi a wannan wuri. Idan ka saka shi a wannan wuri shikenan. Idan kai karatu ka kammala tsaf, sai gobe za ka dawo sai ka bar alamar a inda ka ainihin kammala karatun. Insha Allah in ka dawo sai gama. In ko ka gama karatun ka kakaf, to wannan takarda kar ka jefar da ita, sai ka koma bayan littafin daga ciki sai ka nane ta, yadda ko bayan shekara guda ne wani zai sake ɗaukan ta amfani da ita, ita takardar. Ina fata an gane. To waɗannan ainihin su ne daga cikin al'amuran da ya kamata mutane su kula da su ƙwarai da gaske. To sa'an nan su waɗannan littafai jama'a an tattara su ne kaɗai don ɗaliban Darul Hadithi Salafiya. Duk wani wanda ba ɗalibin Darul Hadithi Salafiya ba, ba a halatta mishi ya zo ya ci amfanin wannan maktaba ba har abada, sai ɗaliban makarantar kawai. Duk yadda buƙata ta kama shi, duk yadda kai kuma zumunci yake tsakaninka da shi, ko da mahaifinka ne, ko babanka ne, ko lecturanka ne, ko ɗan uwanka ne, ko ya kuke da shi, babu wata alfarma da za a iya mishi akan ya shigo ya ci amfanin waɗannan littafai, ko kuma a kai mishi waɗannan littafai don ya ci moriyarsu, ko kuma wani abu makamancin haka, ba mu halatta mishi ba. Kamar yadda babu wani wanda yake a matsayin shi na ɗan jarida ko wani ɗan boko ko wani ɗan siyasa wanda zai ce shi ya shigo ya yi kallon littattafai ne, har ma ya ɗauki hoto ko kuma ya tsaya ya ɗauki hoto a jikin. Duk ba mu yarda da wannan ba insha Allahu ta'ala. Sannan daga cikin ɗaliban makarantar wanda duk bai iya karatu ba, bai kai ya ɗauki littafi ba, ya kau da kai kawai game da littafan, ya yi biris da su. Ba lallai ne kowane ɗalibi a makarantar dole sai ya rinka tsayawa yana kallo, yana jinjina kai, ko kuma yana zarowa, ya zaro ya duba, ya duba, ya mayar. Ba siyasa ba ne abin, don amfani ne kawai. In ya zama wannan littafin baka san ma me yake karantawa ba, babu fa'idar ka ɗauko shi, sai ka bari ka je ka ci gaba da koyon karatunka da kake na alifun ba'un. Nan da shekara kaza da Allah zai maka baiwa sai ka dawo ka karanta su, suna nan suna jiranka. Don haka kenan babu fa'ida ga waɗanda ba su iya karatu ba su rinka tsayawa suna tarewa waɗanda suka iya karatu wuri, ko suna kawo cunkoso ko kuma ainihin turmutsetseniya ainihin a wurin. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Waɗannan suna daga cikin ainihin matsalolin da ya kamata ainihin mu tattauna. To daga cikin wata matsala a ƙarƙashin waɗannan matsalolin shine, yayin da Darul Hadisi ta yanke shawarar cewa babu wani da zai ci moriyar waɗannan littafai, sai a samu wasu 'yan Darul Hadisi maciya amana sai su je, saboda suna karatu da wani a FCE ko ABU ko wata jami'a, sun buƙaci zuwa ga littafi, su sun yi amfani da shi, sai shi kuma sai ce ka je wurin Malam Albani, in ka je amma kaka ce ni na turo ka. To wannan a wurin mu khiyana ce, cin amana ce, kuma ruguza mana tsari ne, kuma ba taimakon mu kake ba, kana wargaza mana tsari ne. Zuwan shi wurina zai ƙara kunyatar da kai ne, ya ƙara rusa mana da'awa, don zai ce ya zo malamin ma ya wulaƙanta shi. Kaga idan da zagi biyu yake wa da'awar, to yanzu zai koma yana 10. Kai kuma da kayi ne dan biyun ma da yake ya daina yi. To ya kamata ka gane da cewa ba taimakon mu kai ba, Idan ainihin ka haɗa baki da wani don ya taho domin a bashi aron littafi ko wani kaset ko wani abu makamantan ainihin haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Daga ƙarshe, domin kiyayewa da tsare waɗannan littafai, ɗaliban makarantar nan da muka yi musu izini domin su zo bayan ainihin library ɗin nan su kafa wuraren sana'a, za mu tashi nau'i biyu daga cikinsu mu canza musu wurare. In ma dai mu dawo da su ainihin daga gaba, ko kuma mu koma da su can cikin makaranta ko gaban makaranta, wanda zai fi dacewa da fuska ta ainihin sana'a. Su ne masu ainihin dafa ti da kuma masu nama. Ba don koyo ba, saboda haɗarin wuta jama'a, da kuma irin gafala da ka iya samun ɗan adam ya tashi a gurguje saboda hadari ya taso ko makamantan haka, bai ainihin kashe wutar ba, ko kuma dai wani abu daga cikin al'amura na haɗari jama'a. Don haka za mu tashi ainihin mai sana'ar nama da kuma mai sana'ar ti. Allahumma sai in mai naman da rana zai rinka zuwa ya sayar, zai iya ci gaba da ya sayar da ɗanyen nama. Idan dare ya yi kuma wanda zai gasa ko kuma lokacin gasawa ya yi, sai ya koma can gaban ainihin waccan fuskan makaranta inda muke gini, sai a bashi wuri kuma a nan sai je sai ya zauna. Hakanan masu yin ti, masu yin ti ma sai dai in za su ɗauki shawarar su dafo ti ɗin ne daga wani wuri. To amma kuma matsalar har yanzu dai ana nan, domin ana soya kwai, ana kuma ainihin wato soya indomi. Don haka dole ne mu guji duk abin da yake wuta ce wadda za ta kusanto wannan wuri. Kamar yadda yake dole ne lokaci zuwa lokaci mu rinka sa kafintoci suna hawa sama ana ƙaƙƙara duba ƙusoshin nan da sauransu, da gwargwadon yadda ainihin lokaci da damuna suke kaɗawa. Waɗannan su ne takaitattun bayanai waɗanda suka shafi tsarin littattafan nan jama'a. Akwai waɗansu maganganun da yawa game da littattafan nan, amma waɗannan maganganun mun taƙaita su da gwargwadon yadda lokaci zai rinka bayuwa a dukkanin azuzuwa da wuraren karatuttuka da kuma yanayin da aka samu za a rinka ƙoƙari ana faɗakar da mutane. Kaɗai dai abin da muke so ka gane, kada ka ji an ce malam an hana aje littafi a nan, ka ɗauka to kuma an gwasale ka, an ci mutuncinka. Malam an hana yin kaza, ka ɗauka cewa to ai kuma an ce abin nan na sadaka ne, ya ba za a bar mutane su yi abin da suke so ba? A'a, a ƙa'ida jama'a, ka karanta a cikin hadisin Bukhari, Sayyidina Umar na daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wanda ya fara yin waƙafi. Idan kai waƙafi, kai kake zama kana rubuta tsarin yadda waƙafinka zai kasance, kuma wannan tsari babu makawa kawai haka za a gudanar da shi. Misali, yanzu a cikin garin Makka akwai mutanen da sun yi waƙafi yau shekara 100 da ta gabata na gidaje, sun ce waɗannan gidaje za a rinka saukar alhazai ne 'yan ƙasar Afghanistan kawai. Duk shekarar da alhazan ƙasar Afghanistan ba su zo ba, to a rufe musu gidajensu, kar a ainihin sake a ba kowa, ko da wani alhaji zai kwana a waje. Shikenan, baka da damar daga baya ka ce ai ga wani hadisi, ai ga wata aya. A'a, sai ka je da hadisinka da ayarka, sai ka ɗauko kuɗi kai kuma sai ka zo ka gina, sai ka yi aiki da hadisi da ayarka. Ina fata an gane. Amma shi wanda ya waƙafin ya riga ya yi sharaɗi, to tun da ya yi sharaɗi dole a kiyaye mishi wannan sharaɗin. Misali, yanzu haka a Madina a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kuɗin waƙafin da ana juya su yanzu sun kai miliyoyi, amma har yanzu ba a samu sharaɗin ba. Wani ne zai zo rasuwa sai ya aje kuɗi misali 10,000, sai ya ce duk ran da aka ji wani malami ya sanya karatun Muwatta, to a rinka bashi ainihin allowance daga cikin waɗannan kuɗi har ya sauke karatun Muwatta ɗin. To ba zuwa za a yi shela a ce malamai ga wani ya ce kaza ba, za a ja baki ne a yi shiru. Sai aka ji ka kasa karatun Muwatta, sai a zo a same ka, ala gafata malam, shekaru 50 da ta wuce ga wani bawan Allah da ya aje kuɗi, ana ta juya su, kuɗin nan suna da yawa, ga abin da ya ce, to mun ji ka cika wannan sharaɗi, don haka duk wata za mu rinka kawo maka kaza. Wannan magana mun fara jinta a bakin malaminmu Alqadi Atiyatu Muhammad Salim, wanda yake shi kuma almajirin Muhammad Al-Amini Shankiti ne. Ya zo ya saka karatun Muwatta ya fara a Madina. Da ya fara shine sai irin wannan kwamiti sai suka zo suka same shi. Da suka zo suka same shi, shikenan aka fara bashi wannan albashi. Sai ce to don haka zan yi muku sharhi sai na yi ƙasar 1000 don nima in ci albashi mai yawa. Ya ce domin gwamnati ta kira ni ta ce mini to gani ina limanci ana biya na albashi, gashi na fara karantar da Muwatta, To sai in zaɓa ko dai in ci albashin karantar da Muwatta ko in ci albashin limanci. To na zaɓi in ci na limanci a wurin gwamnati, can kuma in ci na waƙafi. Ya ce to ko kuma ɗalibai sai na yi muku kaset 1000. Ile kwa sai da ya kaset 1000 cif ya karanta ainihin na Muwatta. Waɗannan jeren giyar kasusuwa, jama'a, muna nan da su a makarantar nan. Bayan da ya gama karantar da wannan ainihin karatu, sai kuma ya koma sai ya tsara Muwaɗɗa ɗin da sharhinta na Ibnu Abdulbarri, sai mai da shi a bisa yadda Muwaɗɗa ɗin take. Shi ma wannan kofin na littafin yana nan muna da shi a makarantar nan. To a shahid, abin da nake cewa jama'a, wannan waƙafi yadda mai shi ya tsara shi haka ake gudanar da shi. Babu wani zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai ɗibe ka ka abin nan. Sayyidina Umar lokacin da ya waƙafin shi, yana da ɗa ai Abdullahi ɗan Umar, amma yana da ya Hafsa. Da ya tashi sai ya ce in Allah ya ɗauki ran shi, ga yadda yake so Hafsa ita za ta kula da wannan waƙafin. Idan ita kuma Allah ya ɗauki ranta, a dubi cikin 'ya'yanta wane ne ya fi hankali da natsuwa, shine zai kula da wannan. To ni kuma waƙafi na, jama'a, babu hannun ɗana ko ƙwaya ɗaya, babu hannun iyayena, ba hannun 'yan uwana, duk wani da muka haɗa jini da shi ba shi cikin 'yan kwamitin waƙafi na ma. Daga cikin ɗaliban makarantar ne muka dubi waɗanda muka ga sun dace, kawai muka ɗiba, su ne za su zama waɗanda kwamiti na amintattu, waɗanda su ne za su gudanar da makarantar da komai. Don haka a cikin waƙafi na ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangina ko wani jika nawa ba. Kuma wannan ƙa'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi ne. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi a kwamitin inda ya zama ɗanta. Wannan shine tsarin insha Allahu ta'ala. Amma ni dai da kaina ban saka kowa nawa ba, kuma ban yarje ban yafe wa kowa nawa ya shiga duk wani abu wanda ya shafi harkar Darul Hadisi ba, ko da ya ga abin zai lalace, ba abin da ya shafe shi. Wannan shine tsarin da muka yi insha Allahu ta'ala. To bayan wannan.